Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan bidiyon za mu koya muku yadda za ku siya data mai sauƙi, sannan especially waɗanda suke kasuwancin data za su ji daɗin wannan website, saboda wannan website za su na sayar musu da data a farashi mai sauƙi. Ko MTN suna sayarwa 217, sannan Airtel datan suna da sauƙi ne. So za mu shiga ciki, za ku gani yanzu. Abin da za ku yi, za ku shigo cikin browser ku. Bayan kun shigo cikin browser ku, za ku je wurin da ake searching, wurin da ake rubuta address kenan. So bayan kun zo wannan waje ɗin, za ku yi searching na www.northernconnect.com.ng. Dama wannan wajen shine ake so. So sai ku tabbata daidai wannan wajen kun duba spelling ɗin, kun gane spelling ɗin Northern Connect, connect ɗin mai double N ne. So sai ku tabbatar da cewa shine, don in ka rubuta abun wrongly za ga ya baka ba daidai ba. So bayan ka rubuta northernconnect.com, rubuta www.northernconnect.com, so abun da za ka yi, za ka ga ya kawo maka wannan wajen wuri a wani wurin da aka register. To bari in zana muku shi yanda za ku fahimci abun da kyau. Bari in zana muku shi yanda za ku fahimci abun da kyau. So in za ku lura a nan gurin, a nan ga wurin da aka rubuta register, sannan ga wurin da aka rubuta login. So mu kasancewan za mu zan duk da ma na buɗe account da su, amma zan nuna muku yadda za ku yi register cikin sauƙi, sannan sai na yi login na je na sayi data, don ku tabbatar da cewa wannan website ɗin ba kamar sani. Bayan ka shigo wannan wurin, za ka yi filling na wannan abun ne. Abun da za ka yi shine za ka zo ka sa first name, sannan ka zo ka sa phone number, ka sa email, ka sa password, ka yi confirming na password ɗin, sannan sai ka zo ka danna sign up da kake ganin nan. Bayan ka danna, daga nan za ka ga cewa wannan account ɗin ya riga ya buɗu, zai kai ka dashboard na wannan website. Ni kasancewar na ce muku ina da account da su, zan zo in danna wannan login da kuke gani. Kamar yadda kuke nan login, kuma kun danna login, wannan ɗin zai zo muku da za ku yi, sai ku danna OK. Cewa abun da ni nawa ya kunna desktop site, na san me wannan abun shine, in kun kunna shi za ku ga yana sauri da wuri. So in za ku ga a nan ina kun gani 240. To kun ga in kun yi register za su ba ku account guda, za su ba ku Rolex. Duk wanda kuka sa kuɗi a ciki shiga directly. Abun da za ku yi a nan wurin, idan kun tashi kawai za ku je ku kwafa a ne. Ga account number kamar yadda kuke gani, wannan shine na Wema, sannan ga na Sterling, shi ma za ku iya kwafa. Ta yadda ake kwafa shine za ku danne shi kamar haka. Bayan kun danne shi, copy zai fito, sai ku copy ku je ku sa kuɗi. So kamar yadda kuke gani, ga balance ɗina ₦440. So yanzu zan sayi data 1 gig don ku tabbatar da cewa suna sayar da data ne a ₦217, saboda datan suna da sauƙi, kuma Airtel nasu ma yana da sauƙi sosai. Sannan ya kamata ku san cewa akwai charges. Idan duk kuɗin da ka sa, za a cire charges ₦50 a ciki na shigan wannan kuɗi. So abun da za ku yi, kun ga na taɓa MTN, sannan zan zo in zaɓi SME, sannan zan zo nan gurin in zaɓa data type. So kun ga ga yanda ake sayar da half gig 109, sannan ga 1 gig nan a nan gurin 217. Zan taɓa shi kamar haka, sannan zan zo in danna bypass number validator. Shi ba dole bane ba ma sai ka taɓa shi, amma za ka iya taɓa shi. Sannan sai in zo nan gurin, sai in sa number waya na 08166736108, sai in danna wannan proceed da kuke gani. So a nan gurin kun ga gashi nan a nan gurin sai so kamar yadda kuke gani, gashi nan yana processing. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wurin an riga an tura wannan data ɗin 1 gig. So yanzu za ku ga datan ɗin ya shigo, kuma kun ga ga time, ga komai. So wannan website ɗin yana da sauƙi kuma yana da daɗin amfani. Wannan website na san za ku ji daɗin shi, especially masu sayar da data. Sannan ga wurin da za ku kalli data balance da kun ga ga na Glo, ga na Airtel, ga na MTN. Sannan duka za ku iya. Sannan akwai TV subscription, za ku iya subscription na abubuwa da dama a ciki. Sannan za ku iya payment na irin su Star Times, DSTV, Go TV da dai sauransu. Sannan abun da nake so ku lura kuma a wannan website ɗin shine, idan kuka zo, idan kuka sa 3,000 directly, za ku ga cewa sun ba ku sa 3,000, za ku ga ba ku su muku flyer. Idan ka yi funding na 3,000, za ka yi wa customer care magana. Yanda ake yi wa customer care magana shine, a daidai nan gurin za ku ga ga WhatsApp number su a can ƙasa. In za ku lura, za ku ga WhatsApp number su. To kana taɓa wannan WhatsApp ɗin, zai kai ka cikin WhatsApp nasu.
Inda za ka musu magana ka ce ka yi funding na 3,000. Daga nan za su ce ka tura details naka na kasuwanci, za su yi maka flyer, sannan ka price da kake so a sama su yi maka flyer su data. So bayan ka zaɓa, sai su ma flyer. Sannan su anan suna sayarwa 217 ne. Duk kuɗin da ka sa za su ce maka za su yi maka. So ban son bidiyon yayi tsawo, a nan zan dakata. Duka duka nan na kawo ƙarshen bidiyon. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalam.